Ba uban da ya isa ya ce kafuwar wannan gwamnatin ba ni ciki, ƙarya ne wallahi, babu, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Amma dai maganar wannan mutumin, da Allah a yi haƙuri haka. Kuma na faɗa, ba mu da buƙatarsa. A Nigerian indigene, ɗan ƙasa ne ni, ba mu da buƙatar shi. Lokacin da muke zaton za a yi mana adalci, ai mu muka zo muka ce a yi shi ko? To yanzu ni na fita, na fita. Ban sani ba ku kuna ciki. Yawa, to al'umma sun ce ba su yi. Kuma wallahi tallahi, duk wanda ya zo da maganar mutumin nan, duk wanda ya zo da maganar mutumin nan, ni da ma na san ba ni da tsawon rai, ni na sani. Kuma ko bayan na rasu, duk da ba yanzu zan rasu ba, ko bayan na rasu sai kun ce na gaya muku. Malamai, ga saƙo na gare ku, ina muku nasiha, ku kama bakunanku. Gaskiya, maganar wannan mutumin, da Allah, da Allah, kar wani ya zo mana da maganar wannan mutumin, dan Allah, dan Allah. Ita ce magana ta gaskiya. Yawwa, wala ba ma buƙatarsa. Yawwa, a baya dai kowa ya sani, kowa ya sani, ba uban da ya isa ya ce kafuwar wannan gwamnatin ba ni ciki, ƙarya ne wallahi, babu, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Amma dai maganar wannan mutumin, da Allah a yi haƙuri haka. Kuma a yi haƙuri haka. Yawwa, a yi haƙuri haka. Amma wallahi tallahi, maganar wannan mutumin fa a ɗai a yi haƙuri kawai, a yi haƙuri, ba mu da buƙatarsa. Na faɗa, ba mu da buƙatarsa. A Nigerian indigene, ɗan ƙasa ne ni, ba mu da buƙatar shi. Lokacin da muke zaton za a yi mana adalci, ai mu muka zo muka ce a yi shi ko? To yanzu ni na fita, na fita. Ban sani ba ku kuna ciki. Yawa, to al'umma sun ce ba su yi. Kuma wallahi tallahi, duk wanda ya zo da maganar mutumin nan, duk wanda ya zo da maganar mutumin nan, ni da ma na san ba ni da tsawon rai, ni na sani. Kuma ko bayan na rasu, duk da ba yanzu zan rasu ba, ko bayan na rasu sai kun ce na gaya muku. Yawwa, zai yi al'umma na cikin masifa da bala'i ko a jikinsu ba. Ƙaryar yau daban, ta gobe daban. Yawwa, an keɓe ku saboda abin da za a ba ku la yusminu wa la yughni min ju'in. Da ku za a sai da bayan Allah. To wallahi tala, wannan cinikin babu alheri a cikinsa, kuma kuma ba za ku ji daɗin kasuwar taku ba, ba za ku ji daɗi ba. Yawwa, ba za ku ji daɗi ba. Maganar wannan mutumin, da Allah, wannan mutumin da kun gane shi ai. To da Allah a haƙura haka. Eh, a haƙura haka. Yawwa, a haƙura haka, ba mu da buƙata ta sa, ba mu da buƙatar shi. Yawwa, duk wanda ya san bai da katin zaɓe ya je ya shirya katinsa na zaɓe, ya je. Muna da ragowar lokuta, akwai wa'adin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun sani inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah bai saba alƙawari. Mun san kafin ma zaɓen wasu za su mutu, insha Allah, ku ce amin. Eh, kafin zaɓe ba, duk wanda zai zame mana damuwa, Allah ka anshi rayuwarsa. Wanda bai ce amin ba, shi ma Allah ka hada har da shi. Yawa, a wasa da addu'a, a yi addu'a. Allah, duk wanda zai zame mana damuwa a Najeriya, Allah ka sa ya mutu. Duk wanda zai jefa al'umma cikin bala'i, Allah ka sa ya mutu. Ya Allah, in cikin malamai yake, Allah ya sa ya mutu. In cikin jahilai yake, Allah ya sa ya mutu. In cikin ɗalibai yake, Allah ya sa ya mutu. In cikin jami'an tsaro yake, Allah ya sa ya mutu. Idan cikin gwamnati yake, Allah ya sa ya mutu. Duk wanda zai zame mana damuwa a Najeriya daga yau zuwa 2027, Allah ka anshi rayuwarsa. Yawwa, Allah ka anshi rayuwarsa. Alhazanmu Allah ya dawo da su lafiya, Allah ba da nasarar aiki. Ma maganar wannan mutumin, da Allah ya haƙuri haka, a yi haƙuri haka, a yi haƙuri haka, a dage da addu'a, a dage da addu'a, a gaya wa Allah buƙatu, a gaya wa Allah matsaloli, a gaya wa Allah buƙatu, a gaya wa Allah matsaloli. Duk abin da kike nema, duk abin da kike nema a wurin Allah yau, a gaya masa.
Duk abin da ya dame mu a yau, mu gaya wa Allah.
Ba kan wannan nake kira ga mai girma gwamnan jihar Filato, duk da ina yi da Hausa kuma na san yana jin Hausa, ka ɗau mataki akan wannan. Allah baya barin gwamnati ta ɗore da zalunci. Bari in kai wata ƙara zuwa ga mai girma gwamnan jihar Filato. Na ji wata baiwar Allah a gidan rediyo ta yi wasu bayanai, na tabbata wasu kunan sun ji. A lokacin da take tare da mijinta a ɗaki, ta ce ta auri na baya ya rasu, suna da 'ya'ya uku, wannan na biyu suna da 'ya'ya huɗu. Haka kawai ba gaira ba dalili, wata rana ya sa ta a ɗaki, ya ce sai ya kashe ta da ita da 'yarta 'yar shekara 17. Ta kauce nan ya bi ta da wuka, ta kauce nan ya bi ta da wuka, ta kauce nan ya bi ta da wuka. A ƙarshe, kamar yadda ta yi bayani, ya soke ta da wuka a ciki, hanji ya fito. Ta ce lokacin da duk ta yi yunƙuri sai hanjin nan ya fito. Ta ce tana ta addu'a, tana ta addu'a. Mai saurane na zai tsammanin musulma ce, a'a, Kirista ce. Amma mu musulmi babu inda Allah ya dakatar da mu akan mu kare jinin musulmi kadai, banda na wanda ba musulmi ba. Haka yi dingi binta, a ƙarshe tana ihu, tana ihu, sannan da ƙyar Allah ya ƙaddara suka kuɓuta daga hannun wannan azalimi. Abin da ya fi bani takaici, wai aka ɗau maganan nan aka kai kotu a cikin jihar Filato. Ta faɗi sunan kotun, ta ce aka yi ta ce mata je ka ka dawo, je ka ka dawo, tsawon shekara 2, da 'yan sandan da kotun babu abin da suka yi akan wannan mutumin. Don Allah, don girman Allah, da wanne za mu ji? Kuma ana irin wa'innan ɗabi'u, yaushe za mu zauna lafiya a ƙasar nan? Yaushe za mu kuɓuta daga wa'innan bala'o'i? To akan wannan nake kira ga mai girma gwamnan jihar Filato, duk da ina yi da Hausa kuma na san yana jin Hausa, ka ɗau mataki akan wannan. Allah baya barin gwamnati ta ɗore da zalunci, amma Allah yana tsare gwamnati mai adalci ko da shugabanta ba musulmi ba ne. Ka ɗau mataki akan wannan. Ina kira ga mai girma Inspector General of Police ya saurari wannan bayani, kuma a yi ma ainihin kwamishinan 'yan sanda na jihar Filato magana, a ɗau mataki akan abin da aka yi ma wannan mata. Kuma ina kira ga shugaban shari'a na jihar Filato a ɗau mataki akan wannan zalunci da aka yi ma wannan mata. An shugabantar da ku ne ku tsare dukiyar mutane, ku tsare ainihin abin nan, ku tsare dukiyar mutane, ku tsare masu mutuncinsu, ku tsare masu hankalinsu, ku tsare masu addininsu, kuma ku tsare masu nasabarsu. Kan wannan dalili aka zaɓe ku. In kuka wofintar da wannan, wallahi billahi kuma sai Allah ya jarrabe ku. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد.